Ahlul Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, da farko zan fara da taya mu murna a wayannan kwanuka masu albarka. A bara lokaci wannan taro naku ya zo daidai 15 ne ga watan Zulƙada. Yau kuma muna 14 ne a lissafin. Ko da na san wasu a wajen wasu na cewa yau 15 ne ga watan Zulƙada. A ranar 11 ga wata mun yi bikin yaye ɗalibai, wato muƙaddima kafin a yi bikin wanda za a yi, a kuma ce ma ana gudanarwa kuma an kare ko a yau ɗin ne a Kano. To sun zo na ranar Laraba, mun magana da su, sai dace da ran Laraba ɗin ranar a lissafin mu 11 ne ga watan Zulƙada. Saboda haka mafi yawan magana da nema akan maulidin Imam Rida ne. To kuma akwai taron su ma mahaddata ɗin wanda suka yi bara, sai dai zai zo daidai shi kuma da wanda suka zo nan ranar shi kuma shahadan Imam Rida, don haihuwansa ta kasance a wata ya wannan ne, kuma shahadarsa ma ta kasance a wata ya wannan ne. Wato an haife shi ranar 11 ga wata na Zulƙada, kuma ya shahada ranar 23 ga watan Zulƙada, bayan mudda ɗin imama ɗinsa wanda ya kai kusan shekara kamar 35. To Imam Rida, ko da yake ainihin za mu iya cewa kamar majhuli ne a wannan al'umma inda nan ɓangaren da muke, amma ina sha mamaki wani batijani wanda ya rubuta littafi yana tarihin Sheikh Abul Fati, don almajirin Abul Fati ne, wani mutumin Zaria wanda yake da sarautar gargajiya, shine Gado da Masu, Gado da Masu, Allah ya ramshe ya rasu. To lokacin ya rubuta littafin tarihin Sheikh Abul Fati har ya kawo in duba. To a ciki ya kawo jerin kudubai. To ni sai na sha mamaki, a cikin kuduban akwai Imam Rida. Ya ce ko da zamani akwai kudubi. To sai ta mamakin cikin kuduban ya ce akwai Sayyida Fatima ta Zahra, ita ma kuduba ce. To sai kuma na mamaki shi Imam Rida na ɗauka ba ma san shi ba. So amma sai na ga ce akwai shi, Allah akwai sunansa a cikin wanda suka sa a jerin kudubai. To kaga kenan shi kuma inda kaga a tsakankanin wani karanta tarihin Imam Rida, zaka ga akalla su in ma nan ba su sani ba, duniyan sunna sun san Imam Rida. Akwai manya-manyan fitattun alam na sunni wanda suka kai ziyara wajen Imam Rida a bayan bayi da rai, sun je haraminsa, kuma ko suka je haraminsa zaka ga mutane daban-daban waɗanda suke zuwa. Ko da ma alƙal ma wato kenan in aka mutum ishara da samun biyan buƙata, ainihin wani lokaci mutane sukan ji haka nan, kuma yakan sa tunaninsu ya sake. Alal misali, ko wani wahabi da ya ta fama da ciwo, shine su ƙasashen Turawa ana ta faman magani, ana ta faman magani, sai aka ce masa ai lallai in har ya tafi Mashhad ya tawassuli, wannan su ta ba su tawassuli, to ainihin zai samu, zai warke. To shi kuma ciwon ya dame shi, kuma shi wahabi yana ganin tawassuli kamar bautan wani Allah ne. To kuma da ya sai aka ce masa ai ba bautan, za ka roƙi Allah ne albarkacin wannan bawan Allah ne. To dai da yake ciwon ya dame shi dai sai ya tafi. Kuma akan wani abu mai ban al'ajabi cewa su akwai in kuma kaje haramin Imam Rida za ka ga wani wuri da mutane suke kulla kwado. Kun san kwado na wannan da ake kulla ƙofa da shi, da zaka sai kwado da mabuɗinsa, sai ka je ka sarƙafa, sai ka kulle, sai ka tafi da mabuɗin. Mutane suna yin hakan. Idan mutum ya zo ya samu ga mabuɗi a hannunsa amma kwaɗon a buɗe, to alama ce ta ijaba.
Mutane suna yin haka nan. Shi ma sai ya yi, wahabi ne kenan. Shi ma sai ya sai kwaɗonsa ya kulle da ɗan makullansa guda uku, ya zuba aljihu, ya tafi. An ake ana fama da jinya ne, an gwangwara shi ne. To shi kenan, sai aka dawo sai aka ga kwaɗo a buɗe kuma ga mabuɗe a hannunsa. Takaice daga nan sai ji ya warke sarai. To daga nan kuma sai ya fara tunanin, to lalle abin da ake faɗa masa game da waɗannan mutane ba gaskiya ba ne, tun da shi ya ga dahir. In kuma kana yin mashhadin Imam Rida, kai da kanka zaka ga abubuwa da daman gaske. Na ina mashhadin, duk da ni ba na zauna ba ne, ga wani malam har Mashhad ma wasu suke ce mashi, saboda ya yi shekaru a Mashhad, suna ce mashi Mashhad ne ma sunansa. To kila su ya saba, sun saba gani, ga su Badiya kuma su ma da suka yi shekara da shekaru a can, sun riga su malam Hamza Mashhad ɗin, sun shi ma mashhadin cewa. Amma ko ni a zuwa ta na san na je ta so tari na ga ana ribibin fita da wanda suka sami ijaba. Misali ana ga wata makauniya ba ta gani sam, amma da ta zo ko sai aka ce ta yi addu'a, sai aka idon ta ya buɗe tana gani. To ana samun irin mutane suna zuwa suna ganin ijaba kan ainihin bukatunsu, har da daga ƙasashe daban-daban za ka ji ana zuwa ana yin ana addu'o'i, ana samun ijaba. Allah ake roƙo. Su wa'in su masu cewa ana bautan wani Allah ne, sai mu ce musu in ziyaran kabarin wani bawan Allah yana nufin bautan wani Allah ne, to shi ma Ka'aba da kake zuwa ya zama bautan wani Allah. Don akwai su wanda suke sukan addinin Musulunci sun ce ana bauta ma Ka'aba ne, sun ce ana bauta ma dutse. To ashe sun yi gaskiya su ma ko? Kuma shi Ka'aba ɗin nan da kake gani da ke matsafi ɗin nan, akwai kaburburan annabawa 70 wanda ake kewa, suna nan suna kwance a wurin. A Hijir Ismail, Annabi Ismail ne a Hijir Ismail, yana na kwance a wurin. A ƙarƙashin Hajar Aswad Sayyida Hajar uwar Annabi Ismail a nan take. To ashe kana zuwa kaburbura kai ma, inda ka je haji, in ka da maɗaf na kana kewa kana bi ta kan annabawa 70, kuma ga Annabi Ismail a ainihin Hijir Ismail namu, ga Makamin Ibrahim nan da suka ce aka wuce ne ba a yin komai a wurin. Sai ta faɗa da wurin kar ya tsaya ko ce ko zai taɓa ko sai su kore shi. Ka'aba ma sukan kori mutum kada ya taɓa. Kaza, kaza, kaza. Duk dai wannan ba wani lokaci ne bayan da ce wannan yana daga cikin ƙoƙarin fidda Ka'aba a cikin zukatan mutane, kamar da suke ƙoƙarin su fidda Manzo Allah cikin zukatan mutane da cewa in ma ka je Madina to ka tafi ne da ziyarar, niyyar za ka ziyarar masallaci. Wai in ka je da niyyar za ka ziyarar kabari ka yi sabo. Duk wanda ya je da niyyar ziyarar kabari to kar ma ya ƙasar hanya, domin yana sabon Allah ne, domin a ziyarar kabari. Wai hujjarsu shine la yushaddu rihal. La yushaddu rihal. To, la yushaddu rihal, in ma hadisi ne ko ba ka lura. Abin da ya ce ba a ɗaura ɗamar azaman tafiya kenan, don a lokacin so rahal shi abin da ake ce ma rahal, an ce da Hausa sunansa aroki, shine abin da akan ɗora a bayan raƙumi kafin a sa shimfiɗa. Wannan katakai ɗin da akan sa ta gaba da ya kare mutum ta gaba da ta baya, sai a ɗora shimfiɗa a kai, shine ake ce mashi rahal. Rihal kuma jam'in sa ne. To, ba ma'ana ba a ɗaura arokai a ɗora shimfiɗan tafiya kenan, sai ga wannan masallaci, sai masallaci Masjidil Haram da wannan masallaci nawa da masallaci Masjidil Aqsa. Suka ce wannan haka wai shi kenan, illa iyaka nan ake shaddar rahal. Don ko shaddar rahal yana ka ɗauka azama ne kai tafiya, duk tafiyar da kake da ko ina ka tafi shaddar rahal, ko Ingila ka je ko America, ka yi shaddar rahal. To suka ce a ba wannan ake nufi, ana nufin da niyyan bauta, da niyyan bauta. Wato in ka je don tijara ne, ai ba ibada ka je ba, sai ka yi da niyyan ibada. To su a wurinsu sai ka je da niyyan ibadan za ka masallaci ne, za ka masallaci ne, ba za ka wajen kabarin Annabi ba, ba zuwa wajen kabarin Annabi. To duk wannan yunkuri ne na ƙoƙarin a raba mutane da Annabi. Wato sun ka ce musu to ku ku ta ra'ayinku, ku ta ra'ayinku.
Mu dai za mu ce muku mu ba ma kabarin annabi muke ziyara ba, mu annabi ma muke ziyara. Kuma ko a faɗin Malik bin Anas ya ce aka tambaye shi da Makka da Madina wane fi daraja, ya ce Madina ta fi Makka daraja saboda manzo Allah yana. A kuma a faɗin wasu da cikin malaman suka ce ai a cikin wannan muhalli akwai wanda yake duk halittan Allah ba wanda ya kai darajarsa, ko al'arshi ko kursiyu ba su kai shi ba, shine manzo Allah, kuma jikinsa na nan. Saboda haka tun da gangan jikinsa yana nan, to wannan mahalli ya fi ko ina daraja. To shi muke ziyara, mu kuma muna itikadin cewa mun ziyarce shi, muna ziyartar shi ne kamar muna ziyartar sa yana da rai. Don haka ne ma muke magana da shi, mai magana da shi da damirin mukhatab, ba damirin ga'ib ba. Kana magana da shi da damirin kai wanda kake magana da shi, kana ce masa assalamu alaika ayyuhan nabi, ma'ana kana magana da shi. To kuma dai ba wannan ba zan tsawaita magana akan wannan. Abin da ke cewa shine darajojin waɗannan mutane an ƙoƙari ya'yan yawa, ana ta fama, ana ta ƙoƙari a ɓoye. Akwai wani littafi ake cewa Usudul Ka'aba, Usudul Gaba, tarihi ne wannan sa, wato zakokin daji kenan, wanda wato zakokin da ba gwarazan da ba a san su ba don suna daji ma'ana. To lalle su a yi mata Ahlul su ne suka cancanci wannan suna, domin su ne aka yi duk yunkurin da za a yi a ɓoye su. An yi ƙoƙarin duk a ɓoye su, an ko aikato. Wanda suka aikato wajen ɓoyen sun yi aiki ba kaɗan ba, amma sun san abin da suke yunkurin ɓoyewa, sun sani sarai, sun san Amirul Mu'minin sarai, sun ƙoƙari su bizne shi. Shine aka ce wani aka ce Ahmad bin Hanbal yake faɗa ma wa ana dangane da darajar Ali, ya ce me zaka ce dangane da mutumin da masoyansa sun ɓoye darajojinsa saboda tsoro, maƙiyansa kuma sun ɓoye darajojinsa saboda ƙiyayya, amma duk da haka darajar ya yi bambaro, ba kai saka duk ɓoye darajar ba, ya yi bambaro duk jidalinka. Kun san ama suna cewa daga annabi sai wane, sannan sai wane, sai wane, halifofi huɗu, darajar sun tafi a da suka yi halifci din a jere a huɗu, shine darajar su huɗu. To in ku haka nan ake bi, to daga na hudun ma ya kamata a ce a daraja sai na wani, sai wanne, sai wanne kuma, sai wanne, sai wanne, sai a tafi haka nan. In shine ka'ida ɗin, sai a samu guda 12, wanda na ƙarshen su wani ba umayye ne, wanda aka ce ana kashe musulmi, an hawo hari, ana tambayin shi, ana kawo hari, sai ce ni ku ƙyale ne, yau kurciya ta wata uku, kwana 3 ba ta yi kuka ba, tana fama da rashin lafiya. Yana da kurciya tana ba ta yi kuka ba, ta da abin ya dame shi. Shine kuma kuyangarsa ta mutu, bai jure ba. Wata kuyanga yana son ta, ya don raki, ya don koke-koke, da ta mutu sai shi ma ya mutu. To in dai haka nan ne, in daraja haka nan, da wayannan daraja sai a bi haka nan. In mulki ne daraja, wanda daraja wanda Allah ya ba daraja shi ne daraja, ba mai mulki ba. Mukan ba ku misali da cewa kun ga Fir'auna ya yi mulki, amma Allah ya ko Musa. To kai a wurinka da Fir'auna da Musa, an muka tambaye ka waye ke da mulki, wa ke da mulki? Fir'auna ke da mulki. To wane ne Allah ya ce abi? Yawwa. Saboda mulki da imama suna iya gwamuwa, suna iya rabuwa. Wannan shi ne abin da ba sani ba, suna iya haɗuwa, suna iya su suka ɗauka ainihin mulki ne ɗaukaka. To abin mamaki dangane da al'amuran, sai suka zo kuma wani lokaci sai suka sana rigima akan abin da suka kashi tabdil. Tabdil ɗin nan wajen nasu ne, wajen su ne fa aka samu wani ana rigima akan tabdil. Mun kun san abin tabdil, wane ne yafi tsakanin Abubakar da Ali? Kowa yafi daraja tsakanin Abubakar da Ali? Wasu ka ce Abubakar, wasu ka ce Ali. Sai aka samu Basarawa da Kubawa a wancan lokacin. Har yanzu aka ce ai in kaga akwai alif tsawon tafi ka ce huwa basriyun fil tabdil, shi ba basare ne a tabdil, ma'ana yana ganin Ali ne yafi.
Ko kuma ka ce in ka ce ko kufi fi tafdil yana ganin Abubakar ne a wancan ke lokacin. Malaman Kufa suka ce Ali ne fi, ba Abubakar ya fi. Malaman Basra kuma suka ce Ali ne fi a wancan lokacin, ba yanzu ba, aminta. To tambaya, me ya kawo a ce tafdil kuma tsakanin Abubakar da Ali? Ba Ali ne na huɗu ba? To kuma za a ce tsakanin na huɗu da na ɗaya wane fi fadara? Haka ake yi? Wani hankali zai da wannan? Ina na biyu? Ba daga na ɗaya sai na biyu ba? To kuma sai aka ce tsakanin na ɗaya da na huɗu wanne ya fi? Wasu malaman biya suka ce kaji, na huɗu ya fi. Sha'a, ba ana bin jerin sarauta ne ba? Ko ba ka ba ne? Aka na hazu aka malaman Mu'tazilawa su ma da yawan su suka yi shiru dangane da tafi, amma wasu in ƙarshen su kamar wani babban malamin su Ahwazi, ga da ya zo gadon rasuwa sai ce, aka ce to a yanzu baka gama ra'ayin ka ba ne a tafdil akai a ganin ka wanne ne? Sai ya shiru ya ce in dai hadisin ɗair ya inganta to lallai Ali ne, saboda an ji manzo Allah an kawo masa tsuntsu gasasshe, ya ce ya Rabbi, ka turo man wani mafi soyayyen bayan ka baya gani mu ci wannan tare. Sai Ali ya shigo, sai suka ci tare. Duk sun rawaito wannan hadisi. Sai ce to lallai in wannan ya nuna ashe shi fi kenan da sauransu da sauransu dai. To shi kenan, ina abin da ke ƙoƙarin cewa shine su wa'annan usudul gaba ɗin su ne usudul gaba hakika. An yi ƙoƙari a dunga business, amma su sarakan zamanin su sun san su sare, duk sun sani, suna karanta duk abin da aka faɗa dangane da su, kuma suna bincike. Kaga al misali shi lokacin zamanin Imam Rida aka ce kira shi alim hadhil umma, alim Ali Muhammad. Manzo Allah ya ba da labari, shi ya sa masa wannan kinaya, alim Ali Muhammad, masanin alim, domin bayyana ilimomi daban-daban a lokacin su suka fito. Lokacin sa ne aka sami mulhidi. Yanzu ana ganin kamar ilhadi sabon abu ne, an taɓa yin shi a dacin. Wa'insu kuma yanzu akwai waɗansu ra'ayoyinsu ƙarshensa ilhadi yake koma. Mulhidi ne, sai dai su ɓoye maka, amma da yawansu mulhidi ne, har da manyan malamansu. Amma ba wannan nake magana ka ilhadi. Kun san ma'anar ilhadi? Wanda masu a ce mulhidi ne, shi na ganin ma bai da akwai Allah ba, bai da akwai Allah ba ko akwai ranar lahira ba. Mulhidi na wannan zamanin Imam Rida sun fara cewa su ba su yadda akwai Allah ba, kuma suka ce kuma ba su yadda Allah ba, su yadda ranar lahira, kuma Alƙur'ani a ganin su tsararren littafi ne kawai, kamar waƙe an rubuta ne, ba wai wani zancen Allah ba. To da su ya dinga karawa. Ba zan imanta mahallin shi na tarihin Imam Rida, za ka ga yadda ya kara da mulhidin, duk sai da suka sallama mashi, suka yarda da samuwan Allah, suka yarda cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, suka yarda da ranar lahira, duk da hujja ya duk ya buge su, ko dai mutum ya yarda ko kuma ya shiru da bakinsa don an buge shi. To sannan lokacin Mamun sai kira haɗa shi da Yahudu da Nasara, ci a ƙure shi, haɗa ya ƙure da malaman Yahudu. Malaman Yahudu suka ce duk duniya ba wanda ya kai shi sanin Attaura, ba za su iya munazara da shi ba. Malaman Nasara suka ce duk duniya ba wanda ya kai shi sanin Linjila, domin ba za su yi munazara da shi ba. Sai Mamun ya zama dai ya tozarta nan, shi yana ta ƙoƙarin a tozarta Imam Rida. To har dai ƙarshe ma sai ya ce to yanzu ya tambayi munajjami wanda suka san sarayoshi ake tsammanin ruwan sama, aka ce ruwan sama ba zai sauka ba sai nan da wata 3. Ya ce yawa, an gama daidai. To sai shi kira shi ya ce a fitar roƙon ruwa, don an saba aka fitar roƙon ruwa akan dawo da an jike. To shi yana da yaƙinin cewa ba za a yi ruwan ba, yana son Imam Rida ya je roƙi ruwa a dawo a ce to kaga ya ce yana cewa shine imam. To gashi nan an dawo, an dawo ba ruwa. To aka je roƙon ruwa, ce ya ba da ya faɗo mana yadda aka saba yadda da ƙa'ida fita roƙon ruwa, duk ya faɗa musu, aka fita da an gabatar da azumin kwana 3, sannan a fita da tufafi sauƙaƙa ba ado ba, kamar a sa ainihin nan ba ado ka an ce ban da kyau ka sa kayan da ba su da tsada, suna da tsafta amma ba su da tsada, kuma suna da sun tsufa sosai ya fi kyau. To a kuma tafi in ƙafa ba takalmi, a taka a tafi ana zikiri, a je wajen gari a yi sallah raka'a biyu, a yi roƙi Allah.
To haka na aka yi ko Imam Rida ya miƙe yana roƙo, sai aka ga sama ta haɗe hadari, sai ruwa, aka tsuga ruwa ba kaɗan. Mamun sarkin musulmi ya tozarta ana. To shi ne sai na ƙarshe da yake ba yana ba da labarin wafatin sa ba ne, don nan gaba kaɗan za mu yi magana kan shahadarsa. Yau muna 14, a ranar 23 ne shahadarsa. To dai ga wannan shine dai ƙarshe ya ba Imam Rida guba ya sha, shi ne ya zama ajali a sanadiyan shahadarsa. Amma har ya ce masa, to ni kam za ka iya kashe ni, amma kar ka kuskura ka ce za ka kashe ɗana Muhammad. Ran in ko ka kashe shi, ran da ka kashe shi ran nan kai ma za ka mutu. To don haka shi Mamun sai ya ce to sai yana son ya gane wane ne magajin Imam Rida. Lokacin ɗansa yaro ne lokacin da ya wafati. Shi Imam Jawad lokacin yaro ne ƙarami, ba yaro wanda bai balaga ba, yaro ne baligi, don har yana da aure. To shi ya zo ya kamar yadda duk masumi ke masa sallah, shi ya zo ya masa sallah ta hanyar dai da su ba su iya gane ba, amma da shi Mamun ya ta ƙoƙari ya gwargwada shi da gwaje-gwaje ya ga ko shi ne imam. Kuna faɗin wannan don ku gane cewa duk sarakunan zamanin sun samu limamai sarai. Ya ce shi ya zo ya ce mashi yana son ya gwada shi, ya ce ya yi kaza sai ya yi kaza sai ya yi kaza sai. To sai ta gwaje-gwaje na ya ƙoƙari gano shi ne imam magajin babansa. Domin shi imam, in ka ce wannan imam ne, yakan kasance a kowane al'amari shi ya fi kowa sanin wannan, kowane irin fannin ilimi. Yanzu da imam zai bai ba irin ilimin da ba shi ne fi kowa sanin sa ba. Science da technology, sararin samaniya, ko komai da komai, duk ilimin da ka sani, imamin lokacin ya fi kowa sanin wannan ilimin. Mun san Imam Ja'far Sadiq ya yi magana da wani likita, wani likita Ba'indi, ya ce masa, da ni da kai wa ya fi sanin aikin likita? Sai likitan ya dariya, ya ce ni kam ne mana, kai ka likita ne za ka ce na fi ka ke maganan gani da yake ni likita ne kwararre kuma gaji wanda ni da kai wa san. Na ce likita ne saboda mutane sun gane wannan. Ɗib ya ce, wato in wace ɗib sanin sha'anin magani, medicine kenan. Wato sai ce, ya ce ni kam ni in ji wannan likita Bahindi, sai ya ce to zan maka tambayoyi ka amsa mini, me yasa kaza? Sai tambayoyi masu ban al'ajabi wajen tambaya ta wajen tambaya 50 ne. Na sa akwai lokaci muna sharhin Nahjul Balaga na kawo su a gurguje. Tambayoyi daban-daban masu ban al'ajabi. Duk cikan tambayoyin likita sai ya ce bai sani ba. Sai ya ka ciki kamar ya ce me yasa mutum yake da ido biyu maimakon ko ɗaya? Me yasa aka sa kunne a nan inda aka sa maimakon? Me yasa aka yi ramin hanci guda biyu maimakon guda ɗaya? Me yasa aka sa baki a daidai inda aka sa shi? Me yasa namiji yake da gemu mace ba ta da shi? Me yasa mace sai ya dinga kawo ba ya dinga sai kowanne sai ya shiru sai ce ni ban sani ba. Ya dinga gaya masa. To cikin da ya dinga daga ba sai Imam Rida ya amsa ya masa kowane dalili. Daga ciki akwai wanda inda Allah ya yi abin ya sa shi a nan wurin ne, to da mutum zai zama mahaukaci ne, shi yasa ya sa shi a daidai wurin. Sai sake da hankali, inda za a ɗauka koma da shi nan zai haukace. Wannan kuma inda za a sa shi a daidai nan zai ba zai riƙa baganiya ne, ba zai tafi daidai wa daidai ba. In wani yana faɗa mashi duk kowane muhalli Allah ya sa shi ne daidai inda ya dace, in ko ba a nan aka yi shi ba ma zai zama. Sai mutumin shi Hindi din ya shiru, ya ce ina ka san wannan ilimi? Na ka samu wannan ilimi? Sai ya ce ni na samu wannan ilimi ta wajen ubana, ubana kuma ya ji wajen nasu uban ne, shi kuma ya ji nasu uban ne, shi kuma ya ji wajen annabin da ya halicci, annabin da Allah ya aiko ne, shi wanda Allah da ya halicci sama da ƙasa, shi ya aiko shi ya sanar da shi ilimi. Ta haka nan muka gaji wannan ilimi. Sai Hindi ya ce na tabbata wannan da gaske, har sai musulunta. Wani cewa wannan zai ga cewa ilimin muka irin wannan, sai ce to me yasa aka runga ɓoye wa'annan? Ina ka ban da muku kan Imam Jawad da nake faɗi. Lokacin da yake ƙoƙarin ya gwada shi din, sai ya haɗa shi da alƙalin alƙalai Yahya bin Aktham. Yahya bin Aktham alƙalin alƙalan zamanin sa ne. Sai ya ce masa, ma taqulu, yana ganin shi yaro ƙarami, ma taqulu fi Rajulin ko rajulin ya ce ko mar'in ya ce qatala saydan wa huwa muhrim. Sai Imam Jawad tambaye shi, to shi wanda ya kashe Said ɗin da daddare ne ko da rana, a wuri kaza ne ko a wuri kaza ne, namiji ne shi ko mace ne, abin da ya kashe kaza ne ko mai kafa biyu ne ko mai kafa huɗu ne, mai kaza ne ko mai, ya dunga yi yana tambayan bambance, sai da ya fidda matsala 50. Sai abin aka samu ce kai ya kai shi bai taɓa jin wani irin. Sai ce to yanzu kana nufin ka saba? Sai ce kowanne sai da ya ga mishi in kaza ne to ga hukuncinsa, in kaza ne ga hukuncin, ya warware. Kun san wanda ya ihrami da haji baya ko umara baya farauta ko? To shi ne ke tabbatar mutum ne ya kashe farauta ya za a yi? Sai ne sai ya ce mishi to shi mutumin da ya kashe farauta namiji ne shi ko mace ne, da daddare ne ko da rana ne, abin da ya kashe din mai kafa biyu ne ko mai kafa huɗu ne, a kaza ne ko, ya dinga mashi sai da fidda matsala da 50, kuma kowanne hukuncinsa daban ne. Sannan sai wannan sai mutumin ya yi abin ya bashi mamaki, ya ce shi bai taɓa jin ilimi irin wannan. To shi kuma mun yana son ya gwada ne, ya nuna musu cewa wannan fa shi ya fi kowane ilimi ma ilimi a zamaninsa. To har sai ya ce masa to yanzu ya harba kibiya. Kun san abin da kan aje abinci garar target a cilla, kun san mutane sukan yi da bindiga ko da kibiya, yanzu a harba ainihin ya sami daidai inda ake so a ga wa zai ci. Kuma zai yi harbi na ɗaya ko na biyu na uku zai samu, wani kuma sai a cikin harbi 10 kila ya sami ɗaya, wani kuma ba zai ma samu ba. To shikenan sai ba shi guda 10, ya ce ni ba mama harbi. Ya ce lalle sai ka yi. Shi yana son Mamun ya sai tabbata ko shi ne imamin zamani. To shi ne nan sai Imam ƙarshe ne sai ya harba harbi 10, kowanne yana faɗa target daidai ɗan tsokin inda aka ce faɗa. Ya ce ya tabbatar wannan shi. To sai wata dabara, tun da ya kashe Imam Rida, yanzu ya san ta wannan ne za a sami Imam Mahdi. To yana so ya sami rabo a Imam Mahdi, sai ya ba shi yarsa aure. Wai kaga kenan nan gaban Imam Mahdi ya zo zai zama jinin sa shi ma. Wai shi ya yi wayo, Allah ya fi shi. Ashe shi Imam Jawad yana da mata ta haihu, a ta haifi Imam Hadi. Ita kuma matar, ita yar Mamun, tana sa rai ta haifi Imam, ta haifi Imam, ta haifi Imam. Ina sai da ta gano ashe an riga ma an haifi Imam. To shine ta yi sanadiyan ita ta taimaka aka kashe Imam a Jawad. To ina ga muku wannan ne kuwa cewa su mutanen zamanin sun san a'imma ko ba san su ba? Sun san su, amma ɓoyewa suke. Yawa, ɓoyewa suke. Sun ko aikatu. Tun da kaga suka aikatu har mu nan muka yi shekara da shekaru ba mu ma san su ba, ma san su ba sam. In ka ce Imam Rida, wani zai ce maka Rida? Fi bai sani ba, bai taɓa ji ba. Ka ce Jawad, ya ce Jawad, shi bai san shi ba. To ka gani ainihin a saboda mene an iya ɓoyewa, an iya ɓoyewa, amma ba su ɓace ba. Ran da aka gano su, rannan ne ake fahimta su. Zama kamar da Imam Jafar Sadiq sai rahimallahu man ahya amrana. Yawa, to ihya al'amr din su yana daga cikin raya al'amarin su tun daga manzon rahama sallallahu alaihi wa, wanda mutane yanzu suke ta ƙoƙari su dankwafar da darajarsa. Ka san faɗa da addini ne, ƙoƙarin da kuma da darajar annabi daga maƙiyan mai yake fitowa, amma in sun ɗauke shi ya zama cinikinsu yanzu. Wani abu mamaki, wa'insu abubuwan da suke nan a littattafai a rubuce suna nan, mutane suna musu mururul kiram. Yanzu in suna fitowa, suna fitowa, sai su fito da sai su ba su wa'insu ma'anoni na daban. Daman can akwai su, amma mutane kamar sukan wuce saboda saninsu da darajar annabi ya sa ba su ganin wannan komai, sai masu gai sai su masa wani tawili na daban. Amma yanzu makiya annabi suna zaƙulo su, suna cewa shi annabin kaza ne. To kuma kun ga yanzu da shigo mana nan, yanzu makiya annabi, in ka ce musu makiya annabi ne, sai su ce maka ba haka ba ne. Amma me yana kuna duk wata daraja ta annabi sai ku tankware.
Duk wata aya in ta aya ta magana dangane da annabi, in ta faɗi wata magana, sai ka ga suna ƙoƙarin su murguɗa maganan ayan, su ce wani abu daban ayan take nufi. Amma kamar wajadaka dallan fahada, suka ce to ka gani, kaga da ɓatacce ne, Allah ne ya shirya da shi. Hasha, hashahu an yakuna dal. Ma'anan wajadaka dallan, su tambayi wanda aka ce manzo Allah ya gwama Alƙur'ani da itira ne, ya ce su ne za su tare da Alƙur'ani su yi, ba na son gwama hannuna, yaduruna bil Qur'ani haythu da walan yaftarqa hatta yarida alayya al-hawd. Su ne idil Qur'an. Ya ce ka hataini, ya gwama sababa ɗinsu guda biyu. Ya ce la aqulu ka hadha, ya gwama sababansa da wusɗa. Kun san sababa da wusɗa, wusɗa ta fi sababa tsawo ko? To ba a kusa kusa suke ba? Kusa suke, amma ɗaya fi ɗaya. Akwai wuraren da manzo Allah kan gwama su ma, kamar ya ce da ni da wanda ya reni maraya kamar haka, sai ya gwama sababa da wusɗa, wato yana kusa da shi kenan ma'ana. To amma sai ya ce da su da Alƙur'ani wa'annan a'imma ɗin, to ka hataini, sai ya ɗauko sababa ɗinsa na hannunsa na dama mai albarka, ya gwama da hannunsa na hagu mai albarka. Ba zan gwama nawa hannun ba, ina so ka sawwara ne kamar kana kallon annabi yana gwama yatsunsa guda biyu. To ya ce to kamar haka ne, ɗaya kaga ɗaya bai fi ɗaya ba kenan. To su ne za su fassara muku Alƙur'ani. To sai na kaga wajadaka dallan fahada, sai suka ce mana ai abin da yake nufi ya same ka ba a san ka ba. Kai ma'anan dal wato kai ɓatacce ne a cikin al'umma, saboda su al'umman ba su san ka ba.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To fahada, fahadan nasu ilaik. Sai shirya da mutane suka gano, ashe ga shi da ba mu sani ba, sai kaga da san ba su san shi ba, sai suka gano shi. To shine ma'anansa. To haka da zaka ga su duk wata aya ko zai su ƙoƙari su tankwara darajar annabi, su ce ai gashi nan an ma ce kaza, ai an ma ce kaza, an ma ce kaza. An kuma hadisi ne kaga sun ɗau, da kuma wasu hadisan sun kirkira daban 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 daban. Daga cikin abubuwan da na ƙin annabi, har da kai iyayensa a wani muhalli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ba na son faɗi wannan magana don abin kunya ne. Har wasu mutane ba musulmi suna mana dariya. Da can dai Abu Talib ne suka jefa a can. Har wani ya taɓa cewa wani, to ya za a ce annabi rahmatan lil alamin ne, alhali wanda ya rene shi ya dan wuta ne? Ko sun ji kunya ne sai suka ce wai zai taka garwashi ne, sai a fitar da shi a kai shi aljanna. Wai amma in ya taka garwashi sai kwakwalwansa ta zubar baki. To ban san ko sun ji kunya ne suke so sa shi aljanna, ban sani ba. Gashi lokaci yana kurewa, an manta tauje kan waɗansu abubuwa daban-daban. Na ɗauko muku magana dangane da ina nuna cewa yadda ake ƙoƙari a tankwara darajar shi kansa annabi. Ka gane, duk wanda ka ji na magana dangane da iyayen annabi yana wurga su inda yake wurga su, to maƙiyin annabi ne, ya yadda ko bai yadda ba. Ko duk wanda ka je wanda ya ce kafil ɗinsa Abu Talib kaza ne, maƙiyin annabi ne. Domin yadda ake gaba da annabin kenan. Shi abin mamaki shi da yake jefa iyayen annabi a wannan muhallin, da za ka ce masa ubanka da uwanka 'yan wuta ne, sai ku yi rigima da shi. Kaga yana nufin iyayensa sun fi na annabi kenan ko? Kai, to laifin me iyayen suka yi ma annabi, suka yi maka da su, suka zo da annabi din? Mahaifiyarsa cikinsa da ta ɗauka ta haife shi ne ta maka laifi? Da wutan kayansu ne sai su je su wurga. Hai, Allah ya sauke. To sannan kuma kaga annabi, ina ga maka annabin ma kun ga an tankwara daraja, aka zo aka tankwara darajar Sayyida Fatima ta Zahra, aka ce mata yarinya ce, aka ce mata mace, ita ma aka dinga tankwara darajar ta. Har ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin. Amma wani aka ce masa, wai an ce wai Sayyida Fatima ta Zahra ba ta haila, sai ya ce in ji uban wa? Wai komin tsiyansu dai, komin tsiyansu dai ba ta kai Maryam ba. Kuma Maryam ai tana haila. Ce to a ina kai ka ji ba ta kai Maryam ba? Kuma gashi kuna da hadisi da ya ce ita Fatima ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. Sayyidatu nisa'i ahlil janna. To ita Maryam yar ina ce? Yar aljanna ce. Aka je aljanna wace ce shugaba? To kaga wace ce shugaban Maryam kenan? Yawwa.
An gama. Ka gani? To irin wannan, wato shi a wurin shi ta kawai ba ta da wani daraja, sunanta mace, sunanta mace. To haka kuma suka zo kan Amirul Mu'minin, haka 'ya'yansa Hassan da Hussein, haka 'ya'yan Hussein ɗin nan ɗaya bayan ɗaya suka yi. To yanzu sha Allah, Allah ya ga daman a san su, shi yasa kuma ake ta fitowa da al'amuransu, ake ta raya al'amuransu. Wannan zama namu duk da lokacin mawaƙa ne, kuma a lokaci guda mun ɗauki an haɗa shi da maulidin Imam Rida. Na ɗan faɗi wasu kalamai a ranar maulidin Imam Rida ɗin, amma yanzu ba na son maimaita wannan, lokaci ne na maulidi. A lokaci guda kuma wannan abu ya zo mana lokacin jaje, jajen yadda aka yi Ahzab, ana nan ana gangamin Ahzab a yanzu, irin wanda aka yi manzon rahama sallallahu alaihi wa, wanda Yahudawan Khaibar suka je suka sami mushrikan Quraish, suka ce dalilin da ya sa annabi suka ce mashi ba sun kira shi da sunansa, dalilin da ya sa yake nasara a kanmu, yana bin mu ɗaiɗai ɗaiɗai ne. In muka haɗu muka yi gangami muka haɗa ƙarfi, za mu je mu har inda yake cikin Madina da mu murƙushe shi. Istisali suka ce, wato a fidda shi, a kashe duk da shi da duk wanda ya bi shi, wanda ya da shi, a huta, a gama da addinin gaba ɗaya. To sai su ƙwarai suka ce, amma ku Yahudu, mu mana ganin shi da shi da ku kun fi kusa. Shi yana cewa shi annabi ne, kuma kuna cewa kuna bin annabi ne. To kuma yana cewa yana da littafi, kuma kuna cewa kuna da littafi. To mun ga kaman kun fi kusa ne da shi, ai mu ko kun ga muna sa da zumunci, muna kaza, muna kaza. To addinin mu da nasa, suna bautan gumaka ne su Quraysh, suna bauta mai 'ya'yan gidan su, kuma suna yin kaza, suna kaza. To da addinin su da na Muhammadu wanne yafi? Sai suka ce ku na ku yafi. Alladhina yaquluna lilladhina haula ahda min alladhina amanu sabila. To shi ne wato su ne wai Quraysh sun fi shi, suka ce wato yanzu mun aminta da ku, tunda kun ce yanzu addinin mu yafi nashi, shi yafi. Ai ku da mu duk abin abokan juna ne, shi ne maƙiyin mu, in kuma ya ƙarfi zai kawar da mu ne gaba ɗaya, saboda haka mu kawar da shi. Saboda haka suka yi gangami da Yahudawan duniya da Nasaran duniya da mushrikan duniya, duk aka tattaro akan za a yi ƙaza'i akan wannan addini da wannan manzon ilal abad. To sai Allah ta'ala ya wargaza shirin. Wa kafar mu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Shi Allah ta'ala ya musu yaƙi da aka zo ainihin na'am, akwai yan kwame-kwame da aka yi, kaman kwama da Ibn Abdulwud da ya ga handaka, ya ce handaka ne zai gagare mu. Ya ce ina jarumawan suke yanzu, rami ne zai shiga tsakanin don. Sai ya samu yansu takadarai guda biyu suka raka shi, suka yi ƙaini, suka ja dawakansu, suka su kwana, suka yi tsalle, dawakan suka yi shillu, sai ga su sun tsallake handak nan. Sai Ibn Abu da ya shiga kiran mubaraza. Wannan ba labarin na da tsawo na mubarazan Ibn Abdul, wanda manzo Allah ce wa zai ba zai mana maganin wannan shaidani, da ni da shi mu zama a daraja ɗaya a aljanna, ban fi shi ba, bai fi ni ba, daidai inda nake a nan. Haba, kowa ya shiru. Akwai wani wanda ya wata magana, ni ba na son faɗa, amma dai yana nan a rubuce, yana a rubuce. Sai ya gaya ma wani mutum, ya ce kaga shaidani nan, yana nufin Ibn Abdul, kaga shaidan, wallahi duk kashe mu zai. Sai ce mene mafita? Sai ce mashi mu miƙa mashi Muhammadu kawai ya kashe, sai mu koma mashi, koma cikin mutanenmu, wato su koma cikin addinin kakanninsu. To da yake shi wanda ya gaya ma ɗin ya faɗa, sabai ne radiyallahu anhu. To shi kenan, shi wanda ya gaya ma ɗin ya faɗa, ruwaya ne yana nan a littafi, ba zan faɗa ba, amma yana nan yawa, amma yana nan. To sai kuma da aka yi kara ɗin ainihin lokacin bayan da ya ta kira, in Ali ya tashi, manzo Allah ce mishi dakata, Ali ya miƙe ce mishi a dakata, wani ba kai ba.
Har dai aka sai da mutumin shi kuma yana ta kiran mubaraza, sai da ya ta magana, yana ta maganganu. Cikin magana ya ce, haba musulmi, kun ce wanda aka kashe a cikin ku aljanna za shi, mu kuma aka kashe cikin mu wuta za. To ni in ji shi ba shi ba ni ba, shi Ibn Abdul ya ce shi to zuciyarsa tana shauƙin shiga wuta, to a cikin ku ba mai shauƙin shiga aljanna ne? Kai shiru. Sai dai alaiki ibn yawa manzo Allah shi mai dakata. Sai ya ce, haba musulmi, ko kun ɗauka annabin naku yana muku ƙarya ne? Haba, sai Ali ya zabura ya ce, ya Rasulullahi, muka ƙyale wannan magana, wannan ai ina imanin mu yake? Sannan a lokacin manzo Allah ya ce mishi to shi.
Sallu ala Muhammadin wa ali
Sannan shi aka yi karon da aka yi, to mutum uku ne, sai Ali ya kashe Ibn Abdul. Sai manzo Allah ya ce mawani, kai je ka kara da Dirar, da Dirar ne da Wahab da Ibn Abdul, su uku suka tsallako. Sai annabi ce, wani kai je ka kara da Ibn Wahab, Ibn Wahab awwala. Sai wannan ba yana ce mashi wani ba, Zubair bin Awam ne. Sai manzo tun da shi ya kara ne, sai Zubair ya ce kai ka kara da Ibn Wahab. Sai Zubair ya tashi ya fara suka wani, sai ya kashe Ibn Wahab. Wahab kai, Wahab bin sunan ba Ibn Wahab, Wahab ya kashe Wahab. Sai ya dawo ya kashe Wahab. Sai kuma sai manzo Allah ce, kai kuma wani, ba faɗi sunansa ba, je ka kwama da Dirar. To wani fa da ya je ya dubi Dirar ya shi, sai ya sa hannu a cikin kwarinsa inda ya zaro kibiya ya ɗana. Sai ce sai wani ce, a wane za ka harbe ni da kibiya ne? An ce mai mubaraza ne. Ya ce, wallahi in ka harbe ni da kibiya, in na koma maka duk yan gidanku sai na kashe su. To sai wani ya mai da kibiyansa, ya ce, wallahi ka yi sa'a, na yi sha alwashin in na ci ƙarfin ɗan uwana ba ƙurai ba zan kashe shi, ban da ka ba da yau da ka mutu. To shikenan, ba labarin da ke son bayar wani ba. To shikenan, har ƙarshe dai lokacin da mutane aka kai kora haka, sai shi Dirar sai kasa tsallake handak ɗin, sai ya fada. Sai wasu suka ji suna wurgin shi lokaci, haba haba musulmi, yanzu ina jaruntaka yake? Yanzu ku kashe shi da dutse ne? Ɗayan ku ya sauko mana ya duro mai yaƙi da takobi, ko in kashe shi ko ya kashe ni. Sai Ali ya dira, shi ya kashe Dirar. To kun ga darbata Ali, inda manzo Allah darbata Ali yawmal handak ta'dilu ibadata thaqalai. A wani ruwaya ma afdalu min ibadati thaqalai, saboda kariyar da shi Ali ya bayar a ranar. To kun ga wannan, ina na da sa duk na kawo wannan labarin, ina ƙoƙarin nuna muku abin da ke faruwa yanzu ne. Irin wannan gangamin yanzu ake ma jamhuriyar musulunci Ahzab da dukkanin da Yahudawan duniya da nasaran duniya da duk kafircin duniya da munafakan duniya wanda munafuncin su ya bayyana har da nan da ka ga suna maganganu, su fito da ƙiyayensu a sarari yanzu suna wannan magana iri ɗaya da munafakan farko. To wannan ku Ahzab din, yadda muna fata yadda Allah ta'ala ya tarwatsa wancan Ahzab din, ya tarwatsa wannan Ahzab. Akwai abin da suka hango yanzu na ganin wannan abin da ke faruwa ya nuna martaban mabiya wannan tafarki, har sun kankaro darajar al'ummar musulmi. To kuma sai waɗannan suka fara damuwa, sai suke ta surutai, kaji surutai ratatatatatatatata. Taujihar da aka ce in bayar, ina ganin dole in dakata sai bayan sallah, domin lokacin sallah ya karato sosai. Yanzu a nan agogo na nuna saura kamar minti 1 zuwa 2 lokacin sallah. Bayan sallah irin taujihar da aka ce mun ake buƙata, insha Allah zan dan faɗi wasu kalamai. Wannan na dan takaita ne ga batun maulidin Imam Rida alaihi salam, da cewa ainihin an ƙoƙarin bizne wa'annan bayan Allah, amma alhamdulillah yanzu wa'annan bayan Allah al'amuran suna bambaro. To yanzu kuma ne muke mutane suke fahimtar waɗansu abubuwa da dama da suka ɓoye musu.
Har da wannan kuma kamawa da wannan jamhuriya da wannan gangami da aka yi wannan jamhuriya yana taɗa fitowa da abu sarari. Na san wa'insu a cikin ya tsoro a kan cewa to wannan fa yana nufin mutane ce kawo suna wai ba domin fafa addini ne yasa suke da wannan, wai dama su gwaraza ne. Wannan na'am gwaraza ne ko tuntuni haka ne, amma sai suka riƙe addini ko a lura ba. Ai an sha kwama da gwaraza a mutsuke su ko, to su sun riƙe addini yawa, ko kaji ko kasu addini suka riƙe, addinin musulunci suka riƙe, shine ko ba ku son kuje. Su kuma masu yaƙan su sun fito ƙwalƙwal sun ce suna yaƙan su saboda addini, ba su ɓoye ba. To me kuma ya rage? Wannan gangamin yanzu ya sa al'umma ta ba da mace duniya ta dare biyu ne kawai, ta dare biyu yanzu, kuma babu ɗan ba ruwanmu, ba ɗan baina baina, in ma kana nan ne wa in ma kana nan. Yawa, an dare biyu ne. In ba dama baka minta ba, yanzu ya fito fi an dare biyu ne. Yanzu za ka ga daga maganganun mutane za su ga daga ina ne wilayansu ta tafi. To wilayan mu na tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa tsarkaka, kuma akan wannan tafarkin ne wannan jamhuriya ta kafu, shi yasa kuma ta gagare su. Kuma insha Allah al'azim wannan farko ne na ɗaukakan wannan addini da bazuwansa da kafuwansa daram a doron ƙasa insha Allah ba da jima ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.